Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da hafsoshin tsaro a fadar gwamnati da ke Abuja. Gwamnatin jihar Oyo ta zargi masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da haddasa tashin abin fashewa da ya kashe mutum biyu, wasu 77 suka jikkata a jihar. Daga ƙetare, ƙasar Iran ta kai hari cikin Pakistan. Daga fagen wasanni, a karon farko tawagar Burkina Faso ta samu nasara a wasan farko na gasar AFCON. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis, 6 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaba Bola Tinubu ya gana da hafsoshin tsaro da sauran manyan jami'an tsaro a fadar gwamnati da ke Abuja ranar Talata. Shugabannin tsaron sun iso fadar tare da jiran shugaban ƙasa ya iso daga wani aiki a wajen fadar gwamnati. Hafsan hafsoshin su ne babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa, babban hafsan soji Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, babban hafsan sojan sama Air Marshal Hassan Abubakar da shugaban rundunar sojojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla. Taron, wanda ya samu halartar mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, ana sa ran zai tattauna matsalolin ta'addanci, garkuwa da mutane da kashe-kashe a faɗin ƙasar nan. A halin da ake ciki, Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya kira wani muhimmin taro da tawagar rundunonin 'yan sanda a ranar 15 ga watan Janairu domin magance matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. Kayode Egbetokun ɗin ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda ake yin garkuwa da mutane a babban birnin tarayya Abuja, inda ya kuma jaddada buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai domin daƙile irin waɗannan munanan laifuka. Gwamnatin jihar Oyo ta zargi masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da haddasa tashin abin fashewa da ya girgiza birnin Ibadan, inda mutum biyu suka rasu, wasu 77 suka jikkata a yayin da ake ci gaba da aikin ceto. Gwamna Seyi Makinde ya ce binciken farko ya gano cewa ababen fashewa masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba su suka adana a cikin wani gida ne suka tashi. A bisa binciken farko da jami'an tsaro suka gudanar, an gano ababen fashewar wasu masu haƙar ma'adanai ne bisa ƙa'ida da ke zaune a wani gida a unguwar Bodija ne suka ajiye. Amma ana ci gaba da bincike kuma duk wanda aka samu da hannu zai fuskanci hukunci. Gwamnan ya rubuta haka ne a shafinsa na X a jiya Laraba bayan ya je dubiyar waɗanda abin ya shafa a asibitoci, inda ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin kuɗin asibitin duk mutanen da kuma matsuguni ga waɗanda suka rasa muhallansu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Iran ta bayyana cewa ta kai hare-hare kan sansanonin 'yan bindiga a yammacin ƙasar Pakistan. Wannan ne karo na uku da ƙasar ke kai hari kan wata ƙasa a cikin mako ɗaya, inda a baya ta kai hari a Iraki da Siriya. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Iran ta ce hare-haren sun faɗa kan sansanoni biyu a Balochistan, Wanda ake alaƙantawa da ƙungiyar 'yan bindiga ta Jaish al-Adl. Jami'ai a Pakistan sun ce hare-haren sun kashe yara biyu tare da raunata mutum uku. Pakistan ta ce hare-haren ta sama abu ne da ya saɓawa doka, kuma ta yi gargaɗin cewa hakan zai iya janyo martani mai tsanani. Wannan lamari na zuwa ne a lokacin da zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya ke ƙaruwa, bayan da aka kwashe sama da kwana 100 Isra'ila na ruwan wuta kan Gaza bayan harin Hamas da hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai a Yemen, inda mayaƙan Houthi masu samun goyon bayan Iran suka riƙa kai wa jiragen ruwa hari a tekun Maliya. Harin da Iran ɗin ta kai a cikin Pakistan ya faɗa ne kan wani ƙauye da ke kan lardin Balochistan, wanda ke a kan iyaka ta ɓangaren iyakar ƙasar da ke kudu maso yammaci. Iran ta ce ta kai harin ne kan mayaƙan ƙungiyar Jaish al-Adl ta 'yan ƙabilar Baloch mabiya Sunni, waɗanda suka riƙa kai hare-hare a kan dakarun Iran da Pakistan. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
A karon farko, tawagar Burkina Faso ta samu nasara a wasan farko na gasar AFCON. Ƙwallon da Bertrand Traore ya jefa a ragar Mauritania a bugun daga kai sai mai tsaron gida a minti na 95 ta bai wa tawagar Burkina Faso nasara a wasan farko da tawagar ta yi a rukunin D. Wannan ne dai karo na farko da tawagar Burkina Faso ta samu nasara a wasan farko cikin yunƙuri 13 a gasar lashe kofin Afirka. Burkina Faso ce ta mamaye wasan, duk da cewa Mauritania ta samu damarmaki, amma kuma ta kasa jefa koda ƙwallo guda. Da wannan nasarar ta Burkina Faso, a yanzu ita ke jagorantar rukunin D da maki 3, ganin yadda Algeria da Angola suka tashi 1-1 a cikin gasar AFCON biyar da aka yi a baya-bayan nan. Sau uku tawagar Burkina Faso na kai wa ƙasar kusa da na ƙarshe. Umar Ishaq Umar Sharaɗa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da hafsoshin tsaro a fadar gwamnati da ke Abuja. Gwamnatin jihar Oyo ta zargi masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da haddasa tashin abin fashewa da ya kashe mutum biyu, wasu 72 suka jikkata a jihar. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Iran ta kai hari cikin Pakistan. Karin maganar mu a yau cewa yake akuya a ramin kura abin tsoro ne. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Isa Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.